Jami'an tsaron iyakar Najeriya sun koka kan rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta fara yunƙurin ganin cewa ta rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Ana zanga-zangar ƙyamar sabon Firaministan Faransa. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 8 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan Rabiul Awwal hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Wasu jami'an tsaro da ke aikin kula da kan iyakokin Najeriya sun fada cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon shekaru 2.5. Jami'an tsaron da suka hada da hukumomin kwastam da na masu kula da shige da fice na Najeriya sun ce sun kwashe shekara 5 suna gudanar da wannan aiki tun zamanin gwamnatin da ta gabata. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron da abin ya shafa ya shaida wa manema labarai cewa gaskiya suna cikin matsala sosai saboda an kai su wuraren da suke aiki, wato kan iyakokin Najeriya, wato tun lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Jami'an tsaron ya ce saboda rashin biyan su alawus kafin a yi albashi ma sun ci bashin ya yi musu katutu saboda albashin bashi da yawa yadda zai ishe su. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta kafa dokar ta ɓaci kan harkokin ilimi domin magance yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar. Kakakin Majalisar Haruna Ɗangyatun ya bayyana haka ne a ranar Asabar a Kaduna yayin wani taro da 'yan majalisar dokoki da hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Jigawa, wato SUBEB, ta shirya. Ɗangyatun ya bayyana lamarin a matsayin abin ban tsoro, ya kuma bayyana cewa 'yan majalisa za su fara shiga tsakani a mazaɓunsu domin shawo kan lamarin. Abubakar Jallo, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Haɗeja, ya bayyana cewa akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalar tsara da ba su zuwa makaranta sun koma zuwa makarantu na Ƙur'ani da boko. Shugaban SUBEB, wato Haruna Adamu, ya tabbatar da cewa hukuma za ta sanya ido kan yadda 'yan majalisar suka yi ƙoƙarin shawo kan matsalar. Majalisar Jigawa ta kuma rattaba hannu kan wata yarjejeniya da UNICEF don inganta haɗin gwiwa don tabbatar da cewa an sa hannu cikin lamarin. Dubban mutane sun yi fitar dango a kan manyan titunan Faransa domin nuna adawa wato na da naɗin Michel Barnier a matsayin sabon firaministan ƙasar. 'Yan sanda sun bayyana cewa a birnin Paris kaɗai mutane kusan 26,000 ne suka fantsama kan tituna, sai dai kuma wasu na kirarin adadin ya fi haka. Akwai kuma ƙananan gangami da aka riƙa gudanarwa a wasu garuruwa na Faransa, ciki har da Nantes da Marseille da kuma Strasbourg. A ranar Alhamis na makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya zaɓi Michel Barnier mai shekara 73 a matsayin sabon firaminista bayan zaɓen majalisa da ya gudana a watan Yuli, wanda kuma bai yi wa Macron ɗin daɗi ba. Sabon firaministan yana da aikin tabbatar da samar da gwamnati da ta ƙunshi dukkan ɓangarorin siyasa domin kaucewa saɓanin siyasa da ake fama da shi. Yanzu sai labarin wasanni. To, har yanzu dai kasuwa tana buɗe na samu musayar 'yan wasa da saye da sayarwa tsakanin ƙungiyoyi, inda za ku ji cewa mai buga wasan tsakiya a Faransa wato Rabiot ba shi da wata ƙungiya bayan barinsa Juventus, kuma ɗan wasan wato baya kwaɗayin zuwa Turkiyya. Za kuma guji cewa ɗan wasan baya na Jamus wato Jonathan Tah ɗan shekara 28 ya ce ba zai tsawaita zamansa a Bayer Leverkusen ba. Ɗan wasan gaba na Bayern Munich Josiah wato Jamal Musiala da ya ja hankalin Manchester City babu mamaki ya koma buga Premier Ingila. Matashin mai shekara 21 daga Jamus a yanzu akan yarjejeniya da wa'adinta ba zai ci gaba har sai shekara ta 2026. Za kuma guji cewa Real Madrid na son ɗan wasan Arsenal da Faransa ɗan shekara 23 wato William Saliba, kamar yadda jaridar Fichajes ta rawaito. Sabuwar yarjejeniyar Haaland za ta ƙunshi yarjejeniyar sakinsa ga wata ƙungiya, matakin da zai saka ga Real Madrid idan ta buƙace shi a nan gaba. To, duka duka labaran kenan. Kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun labaranmu. Amma kafin na salama da ku, ga muhimman kanun labaran. Kun ji cewa jami'an tsaron iyakan Najeriya sun koka da rashin biyan su haƙoƙinsu na alawus alawus. Kun ji cewa majalisar dokokin jihar ta fara yunƙurin ganin cewa ta rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. A Faransa kuwa ana ta gudanar da zanga-zangar kyamar sabon firaministan ƙasar. Ma'assalam.